Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na biyu. Ƙurawa ƙofar shigowa ido yayi yana sake tabbatarwa da kansa tabbas wata ƙasar suka faɗo. Saboda yanayin shigar wanda ya fita ɗazu, da yanayin abincinsu, da maganarsu tare da yanayin muhallin. Ya jima yana tunanin-tunanin fargaba da rashin sukuni kafin wani dattijo sosai wanda ya manyanta ya shigo ɗakin. Ya yi wata bagwariyar sallama. Saurin ɗagowa ya daga jinginar da ya tashi zaune daidai duk da rashin ƙarfin jikin da ke tattare da shi tare da zuba mutumin nan ido, don a matsaye yake da jin san ina matarsa take. Kallon Bulama dattijon ya kafin ya juya ya kalli ɗansa wanda yake bayansa. Cikin wani yare ya masa magana kafin cikin hausarsu da bata fita ya ce, "Dama ya tashi shine baka faɗa min ba Kutti." Bai daɗe da tashi ba baba, magani na tsaya bashi kafin na je kiranka kuma sai gashi ka dawo. Kallon Bulama baba ya yana cewa, "Sannu da jiki, yanzu ya ka ƙara ji, babu abin da yake maka ciwo ko?" Ƙarfin hali yayi ya ce, "Ba na jin komai yanzu, ƙafa ce dai idan na motsa ta take ɗan zafi. Na gode sosai baba, amma dan Allah ina Asma'u mata. Kwantar da hankalinka, matarka tana nan tare da kai. Sai dai ita ma ta yi jinya sosai domin ta rasa cikin jikinta, amma ta warke sosai." Ajiyar zuciya ya sake a ɓoye saboda ba ƙaramin ɗauke numfashi ya yi ba. Gudun kai ya ji mummunar amsa. Kutti ne ya sake shigowa ɗakin, wannan karan Asma'u na bayansa, bakinta ɗauke da siririyar sallama. Ƙura mata ido ya sanye take da kayan saƙi irin nasu da wani juyayyen ɗan kwali, wanda ko kanta bai rufe duka ba. Ta yi wani irin mummunan baƙi ta rame, ga baki ɗaya kamanninta sun fara sauyawa. Wani irin tausayinta da na kansa ya kama shi, amma dai tunda sun tsira kuma suna cikin ƙoshin lafiya daidai gwargwado to alhamdulillah. Cikin sanyin jiki ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina wuni baba?" "Lafiya ƙalau mai sunan Innaju. Mijinki ya farka, daga yanzu kar a sake kuka, don ba a kuka a gidan baba. Na miki uzuri ne ke ma." Dukar da kai ta yi cikin sanyi sannan ta gyaɗa shi. Saboda a kwanakin da ta yi a gidan ta ga dokoki da sababbin al'amuran rayuwa a gurin mutanen gidan da kuma mutanen garin baki ɗaya. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci ta fahimci tsantsar jahilci da rashin wadataccen ilimin addini ne yake damun su, domin suna cikin duhu sosai. Fita baba ya Kutti kuma ya bi bayansa. Ta ɗago kai a hankali ta kalle sa, sai kawai ta saki ƙaramin kuka a hankali tare da toshe bakinta. Hannu ya miƙa ya jawo ta kusa da shi ya rungume ta, shi ma daurewa kawai amma ya san gararin rayuwa ya same su. Rarrashin ta yayi da ƙyar yana cewa, "Asma'u ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai daidaita. Da na sake warwarewa za mu koma gida mu fuskanci su." Kallonsa ta yi a matuƙar razana tana girgiza kai ta ce, "Yaya dan Allah mu bar maganar komawa yanzu kwata-kwata. Nan inda muke a wani yanki muke wanda ba shi da suna a cikin wani lungun daji mai nisa, wanda ruwa masu yawa suka raba tsakaninsa da Najeriya da kuma wasu sassan ƙasashen. Suna da kwanciyar hankali duk da suna cikin tsananin duhun ilimi da rayuwa. Jin daɗi ba komai bane idan ga kwanciyar hankali da kuma wanda kake so. Ba mu da uwaye ko ɗaya, duk an kashe su. Su Yakura kuma komawar mu yanzu za mu saka rayuwarsu a cikin haɗari ne. Mu gwada bawa rayuwa wata dama a nan saboda kwanciyar hankali da nutsuwa. Mu bari nan gaba idan komai ya daɗe da shuɗewa sai mu je da zuri'ar da Allah ya bamu a nan cikin kwanciyar hankali." Shiru yana kallanta saboda ta gama kashe mishi jiki. Ya tuno mutuwar iyayensu. Tabbas komawarsu za ta saka rayuwar su Yakura ne a haɗari. Ganin yana ta babar yarda da zancenta ne yasa hawayenta ya tsananta, cikin kuka ta ce, "Yaya ka daina tunano dukiya da rayuwar mu ta baya, saboda rayuwa da kai a nan ya fi mun komawa cikin daular da za ta sa mu rabu." Tsananin tsoro da firgicin da take ciki ne ya sa shi ya saurin rungume ta ya ce, "Asma'u, zamanki a cikin kwanciyar hankali ya fi mun wata dukiya da daular rayuwa." Satinsa biyu da farfadowa ya fara miƙewa, Kutti ne ke ta faman ɗawainiya da kula da shi. A hankali yake koyon tafiya da sanda. Kuma yanzu har waje suke fita suna zaga ƙauyen, wanda tsab ya gano tabbas suna cikin duhun rayuwa saboda daji ne zalla, sai dai da akwai ni'ima kasancewar zagaye suke da ruwa. Asma'u tuni ta saki jiki da matan gidan zuri'ar Baba, don tuni aka ware musu fili a cikin gidan, da nufin da Bulama ya warke zai je sassaƙo itace ya gina musu ɗaki. Cikin ikon Allah ya warke sosai, bai tsaya wata wata bai fara bin su Kutti daji ba ji ba gani. Ya zage ya zama namiji saboda dole ne ya saba da bakar wahala domin ita ce rayuwar garin. Gashi garin ko ina haki ne mai shegen tsaho, wanda wani gurin ma idan kana tahowa baka ganin mai tahowa. Cikin sati 3 ya kammala musu ɗakin su, ita kuma Asma'u matansa suka koya mata kara. Haka ita ma ta dinga bin su har ta haɗa musu gadon kara da tabarmar saƙi.
A hankali suka saje suka zama 'yan gari, su ma Baba ya ba su sunan zuri'arsa saboda shi ne shugaba a garin. Nan kowa a garin suka saka su cikin zuri'ar Baba. Duk wata wahala ta rayuwa sun iya sun saba yanzu don sun tasar ma shekara 2 a garin. Kwata-kwata kamanninsu sun tashi daga nada sun koma wasu kamanni daban. Duk wani kyau da tsari sun cire shi sun koma munana kamar sauran 'yan garin. Iliminsu na addini da suka zo da shi ya haskaka ƙauyen saboda sosai suka ƙarar da 'yan garin. Yanzu ba laifi, ilimin addini ya ɗan yaɗu, don wasunsu yanzu sun san su yi wankan janaba idan suka sadu da iyalansu. Suna cikin kwanciyar hankali sosai saboda ana ƙaunarsu, don har mantawa ake da su ɗin ba asalin nan ba ne, tuni aka zama ɗaya. Asma'u ma tuni ta shiga jerin surukan gidan Baba, babu wani bambanci. Matar Kutu mai suna Mamana ce ma kawai suke ɗan samun matsala wasu lokutan saboda kishin matan sauri. Shekaru sun ja sosai, manyanci ya fara kama su, amma har lokacin babu haihuwa sai dai ɓari da take ta yi da ta samu ciki. Kusan ɓarinta 5 gashi girma ya zo musu. Lokacin da Baba ya buƙaci Bulama ya ƙara aure bai musa masa ba saboda bin umarnin Baba ɗin. Haka aka haɗa su da wata 'yar maƙocinsa saboda shi Baba 'ya'yansa mata 8 kuma duk sun yi aure. Tuni Bulama ya dukufa aikin sassaƙo itace ba dare ba rana saboda yi wa Kantali ɗakin da zai saka ta idan an yi auren. Dan ma wata 3 aka ɗibar wa bikin saboda ya samu ya yi ɗakin cikin nutsuwa. Cikin ikon Allah Asma'u ashe tana da shigar ciki har wata 2, amma ta yi shiru saboda kar a yi tunanin fasa auren. Sannan ita ma ba ta da tabbacin tsayawar cikin nata. Sauran sati 2 bikin cikin nata yana da wata 5. Tuni ya fito kowa ya fahimci ciki ne da ita. Nan murna ta kaure saboda cikin nata bai taɓa wucewa wata 2 ba zuwa 3. Duk da haka ta ce kar Bula mai fasa auren, a yi kawai, ta yadda zai samu 'ya'ya da yawa tunda ya fara manyata ba haihuwa. Hakan da ta yi ya ƙara kawo fahimta da shakuwa tare da ƙaunarta ga mutanen ƙauyen. Tuni aka fara shagulgulan biki irin nasu na al'adarsu. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure da tsakar dare Asma'u ta fito fitsari. Ta nufi bayinsu na kara da yake baya na kowa da kowa na gidan. Har ta gama ta juya sai ta hango kamar tana ganin hasken wuta na tahowa cikin ƙauyen. Ta buɗe idanu da kyau sai ta ga tabbas kamar mutane ne da yawa ke shigowa ƙauyen. Sakin butar ƙasa hannunta ta yi ta nufi bukkarsu da sauri, ta shige jikinta yana rawa ta tayar da Bulama. Cikin sauri da magagi ya tashi don ya ɗauka cikin ne ya samu matsala, yana kallon ta cikin sauri ya ce, "Innaji, lafiya kuwa?" Sunan da tun zuwansu ƙauyen ake kiranta da shi kenan, saboda sunan mahaifiyar Baba ce da ita, don haka tuni aka manta da Asma'u. Murya na matuƙar rawa tana kallon ƙofa ƙasa-ƙasa ta ce, "Mutane ne da yawa suka shigo da wutar taki a hannunsu kuma na hango." Ihu da hayaniyar da ƙauyen ya ɗauka ne ya sa ta katse maganarta. Suka kalli ƙofa a firgice, ta yi saurin cikume shi tana cewa, "Ka ji ko? Wallahi mutane ne suke kashewa." Zaburaye ya miƙe tare da damƙo hannunta suka fito tsakar gidan. Kowa ya fito cikin tashin hankali da firgici. Baba cikin tsananin firgici da tashin hankali ya ce, "Dukkaninku ku bi ta bayan gari, ku gudu, kar ku tsaya sai kun kai iyakar ruwa, ku shiga ku lafi a ƙasar ruwa, masu kaman mutane ne su siyar a wata ƙasar a matsayin bayi." Gaban Bulama da Innaja ne ya buga da mugun ƙarfi, ya ƙara damƙe hannunta tare da kallon fuskarta ya ce, "Duk tsanani Asma'u kada ki rabu da hannuna." Ɗaga masa kai tai, hawaye na gangarowa daga idanta. Dukkanin zuri'a gidan suka bi ta ƙofar baya suka fara gudu suna waiwaye cikin tsoro da tashin hankali. Suna tsallake gawawwakin waɗanda aka kashe kwance cikin jini sai gudana yake. Ihun yara da mata tare da maza sai tashi yake, ga wuta ana ta cinna wasu bukkokin. Sun kusan isa bakin ruwa Innaji ta yi tuntuɓe da wata gawa ta faɗi tare da sakin wata razananniyar ƙara tana rawar jiki. Mamani da ke bayansu da cikinta ita ma ta yi saurin raɓe su da gudu za ta wuce, ƙafar Innaji da ke ƙoƙarin tashi ta kifar da ita. Cikin hanzari Bulama ya riƙo hannunsu su duka biyun ya tayar da su suka ruga da gudu. Amma sai wani tashin hankalin suka yi arba da shi domin kuwa su Kutti da sauran 'yan gidan sun ɓace musu. Kallon Mamani ya cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Wace ce hanyar da Baba ya ce mu bi, mu ba mu santa ba." Tsabar masifa da tashin hankali ya ruɗa ta, ta kasa ganewa, sai rarraba idanu take tana kuka cikin tsuma. Fusgarsu yayi suka nufi wata hanya da gudu don tsira. Amma kaddara ta riga fata don kuwa bai yi birki a ko'ina ba sai a gaban shugabar ƙungiyar. Saurin kallon ƙasa yayi gaban shirgegen mutumin, idanuwansa suka sauka akan gawar Baba kwance cikin jini, ga rigarsa har ta fara ci da wuta. Bai ankara bai ji sun saukar mishi da wata gora a tsakiyar kansa, ya dafe kai idanuwansa suka rufe, ya yanke jiki ya faɗi a gurin. Suna ganin yana da sauran rai suka ja shi suka jefa shi a cikin ƙaton jirgin ruwansu, haka ma Innaji da Mamani. Sun samu nasarar kamo mutane sama da 60 maza da mata, banda yara. Da haka kuma suka gargaɗa jirgin ruwansu suka lula. Sai da gari ya yi haske sannan ko ina ya yi tsit. Suku tuna jin gari ya yi shiru suka fito daga maɓoyarsu cike da tsoro da tashin hankali domin ba su ga Mamani da Bulama ba.
Dakatar da sauran yayi, ya ringa bin cikin hakukuwa ba tare da yayi dogon motsi ba. Ya je ya leƙo ƙauyen. Tsit, sai koke-koken da ke tashi. Gawawwaki kuwa ga sunan kwance, jini kuwa ko ta ina gudana yake yi a ƙauyen. Domin dabbobinsu ma ba a bari ba, shi yasa gawawwakin ba na mutum ba, ba na dabba ba. Saki jikinsa ya yi sosai, zuciyarsa ta yi nauyi. Ya san tun da su Bulama ba sa tare da su, to kuwa sun mutu ko kuma an tafi da su. Tafiyar da babu dawowa har abada. Tafiyar da gara mutuwa da ita, saboda a ƙasƙantaccen bawa za ka ƙare. Wasu ma kafin a kai wahala da azaba tare da yunwa ta kashe su. Komawa ya yana ɗaga ƙafa da kyar, jiri yana ɗibarsa. Ya kirawo sauran suka shigo cikin ƙauyen, duka babu mai nutsuwa a cikinsu. Nan suka fara tsallake gawawwaki suna birkito waɗanda suke a kefe, suna duba sauran iyalan gidan da ba a gani ba. Tuni wasu daga cikinsu suka fara ihun kuka saboda ganin mazajensu, wasu kuma matansu. Don duka iyalan gidan Baba, mazansu da matansu tare da 'ya'yansu, su su 38 ne, amma 21 ne kawai suka tsira. An kashe 14, an tafi da uku. Lokacin da suka yi arba da gawar Baba kuwa suka ƙara sadaukarwa. Nan dai aka yi kukan da za a yi aka dangana. Mazan da suka saura haka aka haɗa gawawwakin aka je nesa da ƙauyen aka rufe su, suka dawo kowa ya ci gaba da rayuwarsa. Amma kullum cikin fargaba, duk da sun san mutanen ba za su dawo yanzu ba. Sai zuwa nan da wasu 'yan shekaru masu ɗan tsawo sun kwatanci ƙauyen ya sake cika sosai, an hayayyafa, yara sun girma sun zama samari da 'yan mata, sai su sake dawowa su kwashe su. Tun suna zaman tsoro har suka sake sakewa suka ci gaba da rayuwa. Aka naɗa Kuttu a matsayin sabon shugaba, wanda wannan karan shi akan haɗa mugayen makamai na ice da dafin macizai da kunamu ya mai da hankali. Saboda ya ɗauki alkawarin an gama satar su ana siyar da su a matsayin bayi. Za su shirya yaƙi daga nan har zuwa ranar da mutanen za su dawo. Abincin da ke cikin jirgin kuwa nasu ne su kaɗai, su ci su ƙoshi su kama waɗanda suka kamo su yi ta duka, babu ruwansu da namiji babu ruwansu da mace. Ga yunwa sun basu da ita, ga ƙishirwa. Tuni wasu daga cikinsu suka fara macewa, domin tafiya ce mai nisa kafin a kai masarautar Minilik. Duk wanda ya mutu kuwa a ruwa suke jefa shi, a haka mutane suka rage da damansu. Kwanansu 17 a jirgin ruwan kafin suka isa da sassafe. Cikin mutane 60 da 'yan kai da suka kamo, mutane 40 ne kawai suka samu isowa daga ƙauyen su Bulama, sauran duk sun mutu a hanya. Bayan 'yan ƙauyen su Bulama sun sato wasu da dama daga wasu guraren. Kamar kayan wanki haka aka gargaɗo su, dukkaninsu hannuwansu a ɗaure kusan da igiya ɗaya saboda a jere suke. Babu wanda zaka kalla kaga kamar bai kusa mutuwa ba, saboda babu wanda yake iya tsayuwa daidai, saboda tsananin wahala da yunwa. Ga dauɗa da ta canza musu kamanni. Mamani kuwa tuni kuka ya ƙare, zuciya ta ƙafe. Banda tsanarsu Asma'u babu abin da take ji, saboda ganin take su ne sanadin zuwanta nan. Ga cikinta har ya fi na Asma'u fitowa. Bulama kuwa duk wuya da azaba Asma'u yake ji ita da Mamani, saboda ganin dukkaninsu suna da juna biyu. Kukansa da fargabarsa kar su mutu kafin a iso. Ba su mutu ba, amma dai sun kusa saboda babu mai iya jan ƙwaƙƙwaran numfashi a cikinsu. A inda suke baza hajar sayar da bayansu suka zube su, nan suka rarrabu cikin mutanen da ke cike da kasuwar, dakka a gansu da yawa da kuma kalan marasa imani a gane sato su suka yi ba bayi ba ne. Babbansu tare da manyan yaransa guda uku suka isa gurin wani mai sayar da 'ya'yan itatuwa. Suka zauna suna cin abinci cikin farin ciki da nutsuwa. Asma'u ce ta yanke jiki ta faɗi. Ɗaya daga cikinsu ya lura, ya miƙe da sauri tare da yi wa ogan nasu nuni. Shi ma da sauri ya miƙe suka isa gurinta. Bulama kuwa fashewa ya da wani irin kuka saboda ya san ta mutu. Taɓa ta suka yi a rikice, ɗayan cikin wani irin yare mara daɗi ya ce, "Tana da rai, yunwa ne da wahala kawai, mu yi sauri mu bata abinci kar ta mutu. Ka san doka ce a nan, duk mai sayarwa da masarauta bayi idan ya zo da su suka mutu aka gano wahala ce, shi ma kashe shi ake yi. To bare mu da sato su muka yi, idan sultan ɗinsu ya ji, yanka mu za a yi a bawa zakunan sa naman mu." Yawun tsoro ogan ya haɗiye saboda ya san a tarihin sarkin fiye da hakan ma zai iya musu. Kuma su ba abin su ƙarasa kashe ta ba, ba su da gurin da za su ɓoye gawarta ko kuma siyar ba tare da an gansu ba, saboda tsabar tsaro da ƙa'idojin da sultan ɗin nahiyar yake bayarwa. Da ido yawa yaran alama suka kwance ta, tare da fakar idon mutane suka koma can baya da ita. Suka siyo mata abinci da ruwa kafin suka kelaya mata ruwa ta buɗe ido. Da kyar take jan numfashin wahala. Miƙa mata abincin suka yi, hannu na rawa ta karɓa. Da kyar take saita hannunta ya shiga bakinta. Nan take ta cinye abincin, tana shan ruwa kuwa sai amai. Amai ta yi sosai wanda ya sa ta matuƙar galabaita. Nan take zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe ta, jikinta sai karkarwa yake yi. Danƙo gashinta ogan yayi cikin ɓacin rai da takaici, saboda ita rayuwarsa na cikin haɗari. Ya buɗe jajayen idanuwansa sosai ya ce, "Idan baki saki jiki kin nuna lafiyar ki ƙalau ba, zan yanka mijinki a gabanki, na ƙona namansa, na zuba tokarsa a takarda na yi sigari da shi."
Yana gama faɗa ya zabga mata mari da ƙarfi sai da ta kifa, cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Kin gane?" Bakinta da ke jini ta goge, hannu na rawa ta ɗaga kai, idanuwanta na ƙara rinewa da jan azaba. Ya ingiza ƙeyarta, ta faɗi, ta lalaba ta miƙe da kyar, suka koma gurin sauran bayin. Bulama na hango ta gabansa ya mummunan faɗuwa. Ya sunkuyar da kai tare da sakin sabbin hawayen baƙin ciki, saboda hango jini da ya a bakinta duk da tana gogewa. Tafiyar ma sai haɗa hanya take yi a wahalce, amma a haka take daurewa saboda bin umarninsu kar su kashe Bulama. Sai da rana ta faɗi suna aji a rana ɓaci, har gwarar ruwa yau an basu ganin mutane a kasuwar, gashi suna tsoron akwai 'yan rahoton Sultan. Yamma ta yi sosai, kuma sun tabbatar lokacin ne Sultan ke shaƙatawa tare da ɗansa namiji ƙwaya ɗaya tal a wajen shan iskarsa da ke cikin masarautar. Kuma a lokacin ne ake ba da damar kai bayi, saboda kullum masarautar ba ta gajiya da siyan bayi domin ikonta. Isarsu masarautar ya yi daidai da fitowar Yarima Mahir Ibn Abdul Shams tare da abokinsa Khalifa Abdallah, ɗan wazirin Sultan, waɗanda suke da kimanin shekaru 12. Sun fito daga sassan hutawar Sultan, fadawa huɗu na bayansu, za su gurin baturen malaminsu da ya zo koyar da su karatu. Kallo ɗaya Yarima yawa sashen da suke, ana ta gargaɗa su zuwa sashen koyar da bayi aiki, ya ɗauke kai. Khalifa kuwa tsayawa ya yana kallon su ya ce, "Idan na girma zan siya wa ummina bayan da har su mutu za su dinga kular min da ita." Tsayawa Yarima ya cek tare da jiyowa jin abin da Khalifa ya ce. Hakan ya sa ya tuno da alkawarin da ya yi wa ammansa yau da safe, cewar zai mata kyautar da mutuwa ce kawai za ta raba ta da ita. Sai kawai ya ce a tsayar masa da bayan. Cikin hanzari aka tsayar da su ba tare da ya kalli gefensu ba. Ya ce a bashi namijin ƙarshe da macen ƙarshe, ya siye su a farashi mafi tsada. Jiki na rawa aka janyo Bulama da Asma'u waɗanda suke baya, aka kawo su gabansa, amma daga nesa saboda warin dauɗa. Duk da haka ba su yake kallo ba, saboda iko da mulki na jinin mahaifinsa da ke yawo a jininsa. Ya kalli gefe ya ce, "A kai su keɓantaccen guri, a tsaftace su, a ba su abinci da sutura, kyauta ce zan yi wa mahaifina da Amina a karo na farko." Yana faɗa ya wuce, Khalifa ya bi bayansa yana tunanin siya wa nasa iyayen, amma zai bari sai an kawo wasu bayan. Su kuma da suka kawo bayan maƙudan kuɗaɗen ƙasar aka ba su cike da jaka, suka karɓe abinsu suka juya. Suna isa kasuwa suka sake yin guzurin abinci mai yawa wanda zai ishe su su yi wata ƙasar don su sake safaro wasu su dawo su siyar. Lokacin da aka keɓe su Bulama tsaftace su aka yi tsaf, aka ba su wadataccen abinci mai kyau, suka ci suka sha, nan take sai suka murmure suka yi fasali. Aka fito da su aka nufi sashen Sultan da iyalansa. Kallon ta Bulama yayi, idanuwansa tab da hawayen tausayin gararin da rayuwarsu da abin da za su haifa za ta sake shiga. Tasu kaddara kuma a haka take. Daga 'ya'ya masu gata da dukiya sun koma wasu mutane masu wani irin yare daban a garin su Baba. Yanzu kuma za su zamo bayi masu bauta, kuma iyayen da za su haihu, su haifa wa iyayen gidansu wani bawan ko wata baiwar. Ita ma kallonsa take ido jajir, saboda sanin daga nan rayuwarsu a matsayin ma'aurata ta tsaya cak kuma ta wargaje, saboda ba su da ikon ganin junansu a yanzu, bare keɓewa, ko sun ga juna iyakarsu satar kallo don ko ikon magana ba su da shi. A hankali aka ja shi aka shige da shi babban falon Sultan cikin tsananin biyayya ɗan aiken Yarima ya zube ya ce, "Allah ya ƙara wa Sultan yawan rai da lafiya tare da ƙarfin mulki, ga babbar kyauta ta musamman daga Yarima." Kallon bawan ya tare da sakin wani kyakkyawan ƙasaitaccen murmushi kafin ya kalli ɗan aiken, ya kalli sarkin gida ya ce, "Sarkin gida, gobe tun daga ɓullowar rana a je a buɗe wanda ya kawo saƙon nan na Yarima ma'ajiyar abincin masarautar Minirlik. Ya dinga ɗiba duk abin da yake so yana kaiwa gidansa har sai rana ta faɗi. Sannan yanzu ya cire rigarsa ya shimfiɗa, a cika masa ita da sutura mai tsada kaloli ba iyaka, wanda har sai ya kasa ɗauka. Wannan ita ce kyautar Yarima ta farko a gare ni, don haka wannan ita ce kyauta mafi soyuwa a raina. Kyautar da mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ita. A je a sanar da Yarima kyautarsa ta faranta ran mahaifinsa. Kuma a mishi albishir da zuwa ƙasar da yake son bin baturen malaminsa karatu." Jin haka ya sa ɗan aike ya zube jikinsa babu inda baya rawa saboda farin ciki, ya dinga rero kirari da godiya. Sannan ya fice ɗauke da kayan da sarki ya ce a bashi yana ta nishi da ƙyar saboda yawansu da nauyinsu. Kallon Bulama sarki yayi kafin ya kalli su waziri. Cikin farin cikinsa da bai ɓoyuwa ya ce, "Wannan kyauta ce daga Yarima, ba zai yi bauta ba, bawan da zai riƙa kula da hutawa ta ne, daga yau na naɗa shi." Allah sarki Bulama, lallai dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. To koya abin yake a ɓangaren Asma'u? Abokan hira, mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda labarin zai ci gaba. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.